Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. A bidiyon mu na baya mun yi bayani akan ya za a yi, meye ma Pinkoin ɗin da za ka zo ka yi ainihin buɗe account da shi, ya ake in ainihin exchanger suke karɓar maka kuɗi har 3,000 zuwa 3,000, suna karɓar muku kuɗi har 3,000, so ko ₦2,500 ko naira ainihin ₦2,500 akan wannan buɗe account. To kada ku manta na gaya muku cewa duk Bitcoin na duniya da suke account ɗinsu yadda ake buɗe shi free ne. Bayan ka buɗe shi, in ka buɗe account nasu shine zaka zo kai verify, ba wani verify ma ne na sauran Bitcoin ne a sauran a coin na duniya. Kai zaka je kai linking ɗin details na banki naka ko kuma yadda zaka kai ainihin linking ɗinsa. In kai linking sai ka je ka siya abun da kake so, sai ma'ana na Bitcoin adadin abin da kake so, sai ka jira a lokacin da ya tashi sai ka zo ka saida. Ni haka na san yadda ake tsarin ainihin saida coins. Amma ni har yanzu a cikin waɗannan bitcoins ban samu wani wanda na ga ya siya wani Pinkoin ya ajiye shi ya ce kuma yau yana siyarwa ba. Ni na san Pinkoin, na san bitcoins, yau na sayi Bitcoin, gobe ina so in cire kuɗi a cikinsa, ma'ana ina da buƙatar cire kuɗi, zan iya cirewa saboda mai kamar account ne na je na zuba kuɗi na a ciki, ina so in ainihin saya kaya. To bayan na so in sayi kaya kuma ban da kuɗi, zan gutsuri wani Bitcoin ɗina in saida sai in je in karɓa. Kamar yanzu na saka kuɗi a banki a yau na saka su, gobe ina son su zan iya zuwa in yi amfani da ATM ɗina in ciro. To abin tambaya a nan shine, shi wannan Bitcoin da kuke gani, a wannan Pinkoin da kuke gani, shi fa za a ce maka za a fara biyan ka on so so amount kaza. To shin wannan 1,000 da ka ba da aka buɗe account da ita, ku lissafa ku ji, account ɗin nan fa da suke buɗewa ba fa wai ka siya wani share ba ne ba, ka ba da kuɗi ne an buɗe maka account successfully. Bayan an buɗe maka account successfully, to ka ɗauka cewa nake muku bayani akan linking da banki, ka linking da banki naka. To shikenan, saboda kai haka shikenan sai a dinga biya kuɗi. Tambaya ta ɗaya kenan. Su exchanger sun san me nake nufi, sannan duk wani mai aiki da Bitcoin ya san me nake nufi, saboda sakamakon ina shan ainihin insult ko in ce muku cin mutunci ko kuma really appreciate godiya ga shauran mutane. Wasu za su yi min email ana saƙon cewa sun ji daɗi sun gode, wasu kuma sai su zage ni su ce min maƙaryaci da sauransu. Yana da kyau mutane su dinga tsaya suna fahimtar ainihin magana ta da akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Ni na san ba mai gaskiya ba ne ba, tunda ai wasu ce ba su yarda da hakan ba, na zo ina faɗa abin da ba gaskiya a ciki, a ɗauka ni ban san me nake ba. Akwai ƙanshin gaskiya a ciki, amma fa shi in kana mai online business, na tabbata da cewar mutumin da yake siyan ainihin coins a duniya da account ɗinsa, idan ya tashi zai siya coins a account ɗinsa, yana da kyau sai yana da kuɗi a cikin account na banki nasa, sai ainihin da linking da banki nasa. Bayan ya linking da banki nasa, to sai ya saya bitcoins. To idan ya ga ya tashi sai ya siyar. To shi kuma Pinkoin, waye da waye suka siya Pinkoin suka ajiye? Da suka siya Pinkoin suka ajiye, nawa Pinkoin ɗin da ya hau suka saida? Tambaya ta biyu, na ce ba duk coin na duniya in ka buɗe account free, ka yi verify da kanka, ma'ana ka shiga ka zuba ka sa details, za ka sa kuɗi a cikin sa ka saya coin ka ajiye, idan coin ya tashi ka saida. To haka ake nufi da coins. Duk wani bayan wannan ko bayan wani tunani bayan wannan damfara ce. Abin da yasa na ce muku akwai damfara a cikin wannan lamarin ko da akwai gaskiya, shi fa installation Pinkoin da kuke ganin sa, shi fa kawai account za ka buɗe yanzu. In ka buɗe account yanzu, ka buɗe account, idan ka buɗe, to suka ce sai sun maka verify, sai suka yi maka verify. To verify ɗin da suka yi maka fa, baka sa kuɗi a ciki ba, a ce wata na zuwa za a ɗau kuɗi a baka. Jama'a, ya kamata mu dinga tunani da hankalin kanmu da Allah ya ba mu. Okay, wannan bidiyon namu na biyu na yi bayani sosai akan shi. Gashi na buɗe wancan, mun buɗe account. To sai abin da za ka yi a nan gurin, akwai inda suka rubuta ka je ka saka hoto nan gurin, nan gurin kenan. In mai sauraro ya duba, ga inda aka ce masa ya je saka hotonsa. Ga nan gurin, sai ka je ka saka hoto.
Kai clicking gurin, za ka je ka saka hoton. Za ka je ka yi ainihin selecting hotonka inda za ka saka hoto. To ya za ka saka hoton naka? Sai ka tafi ainihin main ɗinsu kamar yadda zan maka ma kamar haka. Kada ku manta kuna AAK wani hannun injiniya Arewa Computer. Allah, ina da buƙatar yin subscribe sannan a share. A daidai inda nake gaya maka shine home ɗinsu. In ka taɓa home nasu, sorry, zan sake login ɗin wannan account ɗin nawa sakamakon na ɗan fita a cikin shi. Kada ku manta kuna AAK wani hannun injiniya, ka yi subscribe ɗin wannan channel ta mai suna Arewa Computer. Ok, kun ga direct na yi login ɗin account ɗina yanzu. A bidiyo na farko na buɗe wannan account a gaban ka da mistake ɗin da zaka samu. Ina sanar na yi bidiyo, idan na taɓa abin da ba shi ne ba sai ka ga ya bani ba daidai ba, saboda ko da ka samu matsala a wannan bidiyo za ka san za ka gyara. Na zo na yi bayani a wancan bidiyo, bayan na yi bayani kuma na zo na buɗe account a gaban ka, gashi na kuma sake log out, yanzu na sake login. Yanzu shine dai akan account nake bayani. Ina so in je in ɗaura hoto da kuma sauran details. To idan ka je ainihin account setting, bari da sake da maka baya kamar haka. Bayan ka buɗe account ɗin da su, yadda dai account ɗin yake fa kenan, su exchanger suna zaluntar mutane tun ana ma kenan ba a je ko ina ba. Inda za ka fara taɓa nan, za ka je ka taɓa wannan button ɗin. Idan ka taɓa button kamar haka, sai ka zo ka shiga daidai gurin da aka ainihin rubuta account setting. Account setting akwai inda za ku gani ga akwai wallet, akwai wallet a gurin, ga wallet, ga account setting, ga diamond, ainihin ga transaction, ga pincoin, ga status, ga logout. To ni yanzu abin da nake so in yi, zan shiga ainihin wannan gurin nake so in shiga. Ina so na shiga na yi a gyaran account ɗina. Account ɗin nake so na gyara yanzu. Zan je in clicking na shiga account ɗina. Ina so in gyara account ɗin, gashi zan je in clicking in shiga. Kada ku manta, na gaya muku duk wani coin da kuke tunani a duniya free ake buɗe shi. Wani coin account da ake buɗe a free ake buɗe shi, sai dai idan ka buɗe shi sai ka zo ka rubuta ainihin abin da kake so. Sai ka buɗe shi sai ka zo ka verify ɗin abin da kake so. Bayan ka verify ɗin abin da kake so, ma'ana ka buɗe kai verify, sai ka saya abin da ranka yake so a ciki. To inda zan yi verify, in ka zo za ka rubuta name, sorry, za ka rubuta a ainihin sunan da kake so a nan ɗin, sa kuma ainihin last name kuma sunan mahaifinka, sannan ka select gender, mace ne kai ko namiji. Already ga email address, sannan kuma ga ainihin sunan da na yi amfani da shi a can na buɗe wannan account. Shi ke ba abin da suke suna buɗe muku account. In suka buɗe muku account yanzu sai su ce za sai kun yi verify. Suna nan suna ta karɓar naira 3,000 mutane dubu kaza. Ya kamata in baka iya ba ɗin, ba matsala ba ne idan ka biya, amma wannan account ɗin kada ya wuce 500 an buɗe maka shi successful everything. Idan za ka sai ka je ka linking banki naka kuma kenan ma yanzu idan za ka yi linking bank wani ne zai maka, kai za ka yi da kanka. In kai linking bank sai ka zo duk abin da kake so ka yi sai ka yi, ka saya Bitcoin, ka saya pincoin ɗin. Shi wannan pincoin ɗin kenan. To yanzu duk kun ga yadda ake ana saita account ɗin. Yanzu ga sai ka zo ka sa date of birth ɗinka a nan gurin inda suka rubuta date of birth ka shi nan, sannan kuma number, sannan kuma residential inda kake kenan, ma'ana residential area inda kake. Sai kuma inda aka ce za a choose for pictures a nan gurin shine za ka zo ka yi ainihin selecting files kan hoton kan ka taɓa shi zai kai ka ainihin galleries. Za ka je ainihin ka choose pictures inda kake so da ka sa a cikin wannan coins naka. Kada ku manta ku mana subscribe, danna mana ƙararrawa, sannan Allah ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfani wannan bidiyon. Zan ɗauki wani pictures haka in ɗaura akan wannan ainihin account, in ɗora wani ainihin hoto akan wannan account ɗin don na tabbatar da cewa na nuna maka yadda ake ana saka pictures, kuma ka san ya ake ana saka pictures. Sai ka zo ka yi uploading. Idan ka uploading, idan picture ɗin ya yi daidai da abin da suke da buƙata suka ɗora, Sai kaga da na zo na load picture bai ba, bari in je in sake login da account ɗina. Tana da problem da browser, browser ta tana da ainihin matsala, tana mun back. Zan saka password. Kada ku manta kuna iya zuwa wannan Arewa Computer. Ina da buƙatar wanda ya shigo wannan baƙon da ya shigo wannan site namu ya mana ƙoƙari ya subscribe. Idan bidiyon ya burge shi, don Allah ya ƙoƙari ya share ɗin wa bidiyon wa mutane su amfana. Saboda irin waɗannan bidiyon suna da amfani, saboda kar a zo ana ta ainihin cutar al'umma, ko kuma a ce lokacin da aka yi aka cuci al'umma ba a sani ba, ba a faɗa ba, sai da kuma abu ya faru sai aka zo aka faɗa. To idan mai sauraro ya duba, gashi nan dai na buɗe masa account, na nuna masa zai je sa picture da details nasa. Shi kenan abin da za ka yi. Sai wani abu da suke kira verify, wai sai wani exchanger, wani agent nasu ya ji ya yi verify naka. A ina ne aka taɓa yin wani account ɗin Bitcoin sai wani ya shiga maka account? A ina ne aka taɓa yi? Jama'a masu complain da suke ta complain, masu zagi da suke zagi, masu kuma godiya da suke godiya, mu fara magana akan masu zagi. Eh, ni ban ga laifin ku ba. Idan kana samun kuɗi wani ya zo na ƙoƙarin ya ɓata maka hanya, dole ainihin ka yi bayani, kuma dole ainihin ka ji ba daɗi. To abin da nake so in gaya maka, kai mai siye da mai siyarwa, kai kuma mai account ɗin Pincoin, kai mai kuma son kai Pincoin, shi ana ma'ana installation. Ba wani inda aka ce ko kuma ba wani account ɗin da yake a duniya na bitcoins wanda sai ainihin shi wanda ya ƙirƙiri wannan coins ɗin sai ya shiga maka account. To su wayannan mutane dole sai in kana so a maka verify, sai ka ba wa ainihin mutanen su details ɗinka, sun shiga account ɗinka sun maka verify. A ina ne aka taɓa yin wannan? Ku tsara blogging, ku yi website yadda ya kamata mana, yadda idan mutum ya je zai je ya register da kansa, ya verify da kansa, sannan ku sa yadda ake siyan Bitcoin, mutum ya siya Bitcoin a Pincoin naku ya ajiye, idan ya yi sai a samu riba. Kada mutane su ga kamar ina sukan wannan abun ba. Akwai gyararraki idan su ainihin su exchanger ɗin suna jina, su tunda su exchanger ne, agent ne nasu, su yi musu magana su yi gyararraki sai mutane su yi. Ai ni kaina nan da kuke gani na riga na yi register yi, amma me ban yarda da wannan abun ba, ban yarda da shi ba. Ina gaya mutane abin da ke a kafin da wannan nake cewa da Allah huta lafiya, a yi ƙoƙari a share ɗin wannan bidiyo kuma a mana subscribe. Sai kun ji ni a bidiyo na gaba. Anything ko wani abu ya faru, duk wani abun da ya faru akan nan iya na
Yawwa, idan ka duba yanzu insha Allah ga kaga ga account ɗin successfully an buɗe shi, komai da komai account yayi. Yanzu next video za mu je mu bi ainihin bincike za ka yi configuration, ma'ana ya za ka yi setting ɗin kowane account ɗin, yadda za ka yi amfani da shi.
Ku yi subscribe
Kada ka manta danna subscribe, sannan danna ƙararrawa.